Alfijir, fala siyama lahu, to babu azumi a gare shi, azumin sa ba shi da inganci. Ma'ana hadisin yana nuna cewa duk mutumin da yake so ya niyyar azumi, to tun dare zai ya niyya ko kuma kafin kullowar alfijir a lokacin sahur. Shine anan ya kawo cikin sharhin sa yake cewa abinda ake nufi ɗin nan yujmi da aka faɗa, ai min daga ajma'a ne amrahu, wanda bai yanke niyyar yin azumi ba, idza sammama alaihi, idan yayi nufin yin azumi, aw ko kuma min al-ijma'i, haɗuwa ne, wa huwa ikamun niyya, shine kyautata niyya. Ai man lam yanwi siyama, wanda bai niyyar azumi ba, qabla al-fajr, kafin kullu al-fajr, aw laylan, ko da daddare, wa huwa min al-ghurubi. Shi dare me ake kira dare? Daga faduwar rana ne ila al-fajr, zuwa kulluwar al-fajr. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yabiti siyama, wanda bai kwana da niyyar azumi ba, bai kudure ba, qabla al-fajr, tun kafin kulluwar al-fajr, fala siyama lahu, ai babu azumi a gare shi. Ai sahihu, ana nufin babu ingancin azumi a gare shi, saboda korewa ita kusa da cewar wato zuwa ingantacce ne. Shine abin da yake magana a nan. Fatajibu niyyatu siyami, kenan niyyar azumi ta wajaba kullu lailatin, a kowane dare, hatta a cikin watan azumin Ramadana kenan duk dare sai an ainihin wato jaddada ainihin sabuwar niyya kenan. Amma wannan akwai akwalai da yawa a ciki, cewa shi Ramadana idan ya kama, cewa dukkanin dare sai an canja sabuwar niyya. Mun karanta tun a cikin hukuncin Ashmawi a baya ko, anniyatul wahidatu kafiyatul likulli sawmin yajibu tatabu'uhu. Mun karanta wannan cewa niyya guda ɗaya ta wadatar ga duk wani azumi ma da ya wajaba a ce jera shi ake. Duk azumin da ake wajibi ne a jera shi, kamar azumin kafara zihari ko kafara ta katlu ko azumin Ramadana ko bakance alladhi awjabahu al-mukallafu ala nafsi, wanda baligi ya yauta a kansa. To an yi aniya ɗaya, shikenan wannan niyya ta wadata. To amma malam anan sai ya kawo walai na malamai, amma dai mun kawo summarize ne na hukuncin, musamman a fatawar mazhabar Malikiyya, shine abinda yake magana anan. Li'anna nafi aqrabu ila siha, fatajibu niyyatu sawmi kullu lailatin. Ashe kenan a wannan fahimtar kowane dare sai an yi niyya fi Ramadana, a Ramadan, wa fi kulli sawmin, a cikin kowane azumi na farilla, saboda wannan fahimtar. Wala anna sawma kulli yawmin ibada, ko saboda kowane azumi, kowace rana rana ce ta ibada mustaqilla, mai zaman kanta. Wa amma nafalu, amma idan azumin nafila ne, fa takfi niyyatu, niyya ta isa qabla zawali, tun ma kafin wato gushewar rana. Shi kuma anan zai magana ne akan hukuncin da za a shiga idan mutum ya tashi da safe bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, bai ci komai ba, kuma har sai da hantsi ya daga. To anan in ya niyyar azumi, ya ga zai dore, ma'ana ba zai samu abin karyawa ba, to zai iya cewa azumi yake, saboda wasu hadisai da za su zo na sayyidina Rasulullahi. Amma dai shi ma wannan wato akwai magana akan wannan shi ma din, cewa hatta azumin nafila a fatawar wasu malamai shi ma sai in ka tashi da niyya kafin alfijir ya kullu. To amma za ga hadisan da suke nunawa cewa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin iyalansa da hantsi sosai wajen irin 11 na rana, ya ce akwai abin karin kumallo, a ce ai babu, ya ce to kawai na yi azumi kawai zan yi. Wani lokaci kuma idan ya shigo ya tambaya, an ce da akwai abinci, sai ya ci abinci. To amma kamar yadda hukuncin malaman fiqh suke a bisa fahimtar su da hadisai, sukan fahimci wasu abubuwa daga cikin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai yadda an ka karanta a littattafan fiqh a cikin irin waɗannan hadisai, hatta azumin nafila da sai ka tashi da niyya. Wannan ita ce fatawar da ta fi shahara. A nan da yake cewa ita nafila a za a iya yin azumi kafin wato gushewar rana daga sama, bi sharɗi Allah ya sabiquha munafil lisawmi. Amma duk da hakan ma idan mutum ya ce zai ta yana da hantsi, ya ga bai samu abincin karyawa ba, zai zarce da azumi, to da sharaɗin ko bai yi wani abin da ya zai kore masa azumi ba. Me misalin abin da zai kore masa azumi? Daga kullowar alfijir zuwa lokacin da ya ce zai zarce da azumi din, in ma zai ɗau wannan fatawar, Ya zamana bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, idan mai iyali ne bai tara da iyalansa ba ko makamancin haka. Kaga bai yi abin da daman zai karya azumi ko da an ɗauka. Sai ya zamana bai ci ba, bai sha ba, kuma bai yi wani abin da zai zama ya warware azumi ba. Shine ma a wannan wato ɓangare na fahimta da shi mai sharhin yake bayani ana. Shine lil hadis al'ati, saboda hadisin da zai zo. Kuma mutum ya tashi din a azumin nafila tun safe, daman bai ci komai ba, bai sha komai ba, sai da ya ga 11 ta yi, 11:30, ya ga alama wuni zai da yunwa, sai ya ce to kawai shi azumin rama azumi yake na nafila. To yin hakan shi wato Imam Ahmad bin Hanbali ya tafi akan haka, haka Imam Shafi'i ya tafi akan haka, Abu Hanifa ma ya tafi akan wannan fatawa din, za a iya yin wannan azumin na lokacin da hanzi ya daga ɓangaren nafila. Shine abin da ya kawo ana. Bal takfini yatun nafli, bari ma niyyar yin azumin nafila ba'da zawali, bayan gushewar rana, ta tabbata inda Hanabila, a gurin Hanbalawa, wato Ahmad bin Hanbal. Wa qala Malikun, kaga mun da gida kenan. Ai a mazhabar Malikiya ai mun faɗi fatawar. To yanzu ita ce a mazhabar Malikiya baka da ikon haka, hatta azumin nafila, sai in kayi niyyarsa kafin kullowar alfijir. Yawwa, shine abin da Imamu Maliku ya tafi da Allaisu, Imamun Lais shi ma tafi akan haka. Yace lallai wajabci da kwana da niyya kafin fitowar alfijir wajibi ne a cikin farilla ta azumi da kuma azumi na nafila, azumin a cikin azumin farilla da na nafila. Walakin qala Malikun, sai dai Imamu Maliku, Allah kare da gare shi, ya ce takafini yatu sawmi Ramadana fi awwal lailatin minhu. Mun faɗi wannan niyyar azumi ɗaya a farkon watan Ramadana, in aka ɗau niyya ɗaya to ta isa, ba sai ka sake jaddada niyya ba. Amma akwai wani hukunci a nan, ya ce wato adun niyyatu idan qada at-tatabu, in an tuna wace ana sake niyya idan jera azumi ya yanke. Menene jera azumi ya yanke? Mutumin da ya niyya zai azumin Ramadana 30 ko 29, sai jerawar ta yanke da me? Da rashin lafiya. Wa man kana minkum maridan, na'am, rashin lafiya sai ta yanka masa jera azumi, au ala safarin, ko kuma tafiya ta bujiro wa mutum wanda ya halatta ya ci abinci a wannan tafiya, sai jera azumin sai yanke. To ran da zai dora sai ya jaddada sabuwar niyya. Ko kuma idan mace ce haila ta datse mata azumi, sukan iya shiga cikin irin wannan, ko kuma nifasi, haihuwa ta datse mata azumi. To saboda haka idan za ta dora bayan ta yi tsarki, sai ta jaddada sabuwar niyya. Kenan wanda rashin lafiya ta yanke masa jera azumin Ramadana, in ya warke sai ya jaddada niyya, ko tafiya ko haila ga mata ko kuma nifasi ga mataye. Shine abin da Imam Malik yake magana a nan, yake cewa takafinu yatu sama Ramadana min awwal lailatin minhu li'anna shahra kullahu fardun wahid. Domin a fahimta Imam Maliku, shi Ramadanan gaba ɗayan sa farilla ce guda ɗaya. Wa kaza kulli saumin wajaba tatabuhu. Mun riga mun yi wannan karatu. Haka nan duk wani azumi wanda yake wajibi ne a jeran tashi, kamar yadda muka lissafo, kamar na kafara ta zihari ko kuma kafara ta ainihin katulu ko kuma bakance, wan nadharul ladhi awjabahu al-mukallafu ala nafsihi. Wannan kenan. Wa lafazun niyya, shi lafazin niyya mutum ya iya faɗa da shi, na yi niyyar azumi, nawaitu sauma, na yi azumi, na yi niyyar azumi gobe, ko kuma ya kudure a zuci. Domin asalin niyya dai anniyatu almuhalluha alqalb, asalin niyya mahallinta zuciya ce. In dai an kudure a zuci, ko da ba a lafaza wannan ta'akidi na harshe ba, to niyya ta tabbata. Ko ya ce nawaitu sauma gadin, na yi azumin, na yi niyyar azumi gobe, an qada'in, zan rama azumin Ramadana na gobe, ko na rantsuwa ko na kafara da makamancin wannan. To in ya lafaza ba bai yi laifi ba. Au anil kafaratu masalan, ko kuma kafara zai misali, fala budda min ta'yin sawmi, ba makawa sai ya kudure niyya ko ya lafaza wannan azumin da yake so yayi. Haka Imamu Shafi'i ya tafi akan haka.
Wannan hadisin kenan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan wato nassi ga al'ummarsa, shine qabla al-fajr fala siyama lahu, wanda ya zamana bai yi niyya ba kafin kullu al-fajr to azumin sa ba ingantacce ba ne. Rawahu ashabu sunani, wato Imam Tirmidhi da Nasa'i da sarwace hadisi, Imam Tirmidhi da Imam Ahmad da Imam Nasa'i sarwace hadisi. Ibn Khuzaima ma ya rawaito wannan hadisin, Ibn Hibban haka dan Hibban ya rawaito hadisin, da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban wa sahahahu sun inganta wannan hadisi cewa wannan hadisi ingantacce ne. An Aisha radiyallahu anha qalat dakhala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ذات يوم فقال هل عندكم شيء؟ قلنا لا. قال فإني إذا صائمون. ثم أتانا يوما آخر فقلنا يا رسول الله أهدي لنا حيث، فقال أرينيه فلقد أصبحت صائما فأكل. رواه الخمسة إلا البخاري. Waɗannan hadisan dukkansu malamai sun tattauna a kansu, amma waɗanda suke sauraron mu a yanzu muna karatu ne na hadisan manzan Allah a bisa wato fahimtar waɗannan hadisai ta ƙarƙashin mazhabar Imamu Malik. Daga sai da Aisha, Allah ya kare da gare ta, Malik tace da hala alayyan nabiyyu, wata rana annabi ya shigo gida sallallahu alaihi wasallama za ta yaumin a wata rana, faqala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hal indakum shay'un, shin akwai dan wani abu na kalaci yake ne, akwai dan wani abu da za a yi kalaci a karin kumallo? Kulna, mu iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai muka ce la, ai babu wani abun kalaci a gidan nan. Ka ji ba gidan annabi, ka ji gidan manzon Allah, an tashi babu abun kalaci. Kai ake koyawa, kada dan ka tashi baka da abun kalaci, baka da abun karin kumallo, ka dinga jin haushi kana ganin kamar rakiya ka to duniya. A'a, wanda aka yi masa komai ya mallaki komai shine sayyidul wujudi. To irin wannan tana kasancewa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da irin kyautar da muke karantawa mun zo sira ta annabi, ya ba da dukiyar da ta isi jarin ƙasashen duniya. To amma kaji annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gida ya ce akwai abincin kari kumallo, aka ce babu ya rasulullah. Qala, sai annabi ce fa inni idan sa'imun, to kawai tunda haka ne na ɗau azumi.
Na'am.
Kaga na bila shi sai ce na ɗau azumi. Mun riga mun yi bayanin ne hukunce hukuncen yin haka, ba sai mun sake maimaitawa ba. Sai annabi ya ci azumi yake. Sun ma'atana yawman, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake zuwa mana wata rana kuma akhara daban. Fa kullu, sai muka ce da annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasulullahi uhudiya lana, ai an kawo mana kyauta ba sadaka ba, an kawo mana haisu. Abinda ake kira haisu wato kaman da kakken dabino ne da aka sa aka hada shi da gari, aka hada shi da ainihin wato man shanu, aka hada shi da man shanu, wato kaman wani abu aka hada kaman a ce dambun haka, an hada dabino an dake shi an cire ƙwallayen, an hada shi da mai kuma an hada da gari, an yi dambun wannan abu. To an kawo gidan manzon Allah wannan hadiyya. Ina fata an gane ko? Faƙala, sai manzon Allah ya ce to tunda an kawo muku wannan hadiyya, arinihi, ki nuna min shi, ina wannan abinci, ma'ana kawo min shi. Faqad asbahtu sa'iman, da azumin nake yi, amma yanzu tunda an samu abinci to bari in ci abinci. To kaga wannan shi ma idan baka haɗa malaman fiqh ba sai ka samu matsala. Abinda karatu ya tafi, idan ka ɗau niyyar azumi na nafila to sai ka cika ba. In ka ɗau niyyar azumi na nafila sai ka cika. An gane ko? Yawa, shi malamai sun fahimci haka. Yace na tashi na azumi shine fa akala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci wannan ainihin abin da aka kawo masa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Rawahu al-khamsatu illa al-Bukhari. Marawaita hadisi guda biyar sun rawaita, Imam al-Bukhari ne bai rawaito wannan hadisi ba. Wato Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duka sun samu wannan hadisi na sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sun samu wannan hadisi na sayyidul wujud. An Anas radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala tasaharu fa inna fi as-suhuri baraka Rawahul khamsa. Daga sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya kare da gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana dangane da sahur. Dangane da sahur, annabi yace tasaharu, ku yi sahur, lalle al'umma ta ku dinga yin sahur in kun zo azumi. Fa inna fi suhuri, domin a cikin sahur barakatan, akwai albarka. Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i sai rawaito wannan hadisi. Wannan umarni ne na mustahabbanci. Idan mutum ya azumi bai yi sahur ba, azumin sa ya inganta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matukan lafiyar ka garau, to ka tashi daidai lokacin sahur, ko ruwa ka sha, ko ruwa makwarwa ɗaya ne ka sha, ka samu ladan sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine idan aka ce suhur, anan akwai lugar Larabci da ta zo. Idan aka ce suhur, as-suhur, ana nufin cin abincin lokacin sahur. Idan aka ce sahur, as-sahur da fataha, in aka ce as-suhur, bari mu koma tunda lokaci. Idan aka ce as-suhur da Larabci, ana nufin cin abinci a lokacin sahur, shine as-suhur. Idan za a kashi munakari sai ce suhurun, shine cin abincin a wannan lokacin sahur. Idan kuma aka ce sahurun da si da fataha a sinu, ana nufin wato abincin wannan lokaci kansa, abincin wannan lokaci shine sahurun. Idan kuma aka ce saharun, shi lokacin, kaga abun ku ne ana akwai cin abincin, akwai shi kansa sunan abincin wannan lokaci, akwai kuma lokacin cin abinci. Ko ne yana da suna da Larabci saboda luga ce fusha. Yawa, idan aka ce suhurun, wato ana nufin ci din. Idan aka ce sahurun, shi kansa abincin. Idan aka ce saharun, jam'insa wabil ashari hum yastaghfiru. An gane? Aka ce saharun, wannan lokaci din. Kamar a ce asha'un, abincin dare kenan. Idan aka ce asha'un, abincin dare kenan. Idan aka ce isha'un, daidai lokacin da ake ci abinci shine isha'u. Kamar salatul isha da ake cewa salatul isha'i, lokacin kenan, amma abin da ake ci a lokacin sunansa asha'u. To haka ne lugar take ta sai na Rasulullahi Yace akwai albarka a cikin su.
sallallahu alaihi wasallam.
Kada mutum ya ce ai ni na riga na saba, ai ni ba sai na yi sahur ba. A'a, baka kyauta ba. Tashi daidai lokacin ko ruwa ka ɗan sha, ka samu ladan wannan sahur din. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan gaba za mu samu hadisin da yake cewa al'umma ta addini ba zai wato yi ƙasa ba, ba zai ja baya da ɗaukaka da burin ƙasa ba, matuƙar al'umma ta suna yin sahur, suna jirkinta sahur, suna gaggauta buɗe baki, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Wannan hadisi rawahu al-khamsatu illa Aba Dawuda. Marwaita biyar sun rawaita banda Abu Dawud, wato Bukhari, Muslim, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i kenan sun rawaici wannan hadisi. Anna Amr bin al-As radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: faslu ma bayna siyamina wa siyami ahli al-kitabi akalatu as-sahar. Rawahu al-khamsatu illa al-Bukhari. Daga Amr dan Asi, Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: fasalu ma bayna siyamina, bambancin tsakanin azumin mu da azumin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara kenan, su ma suna yin azumi. Bambancin azumin mu da su fa, ku sani, akalatu sahari, cin sahur shine bambanci. Idan mutum ya ce shi dore zai dinga yi, to kamar yana kwaikwayon azumin Yahudawa ne, ya saba sunnar Manzon Allah. Shi ma farkon musulunci ai kafin a soke wani hukunci, ai idan aka ɗau azumi, in magariba ta yi aka sha ruwa, in har mutum bai sha ruwa ba, bai wani abu har aka yi isha, to shikenan shi da shan ruwa sai dai magariba gobe, kuma ba za a kusanci iyalai ba har sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wato kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Akan maganar cewa alimallahu annakum kuntum takatamuna anfusakum fataba alaikum fal'ana bashiruhunna. Haka dai a kuncin da wasu sahabbai ne, an ce akwai sai na Umar a cikin waɗannan sahabbai wanda cikin bayan an dawo daga isha din kuma sun kusaci iyalansu, to a dalilin su kuma Allah sai Soke wannan hukunci ya kawo wani hukunci. Ma na sah min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw mislaha. To haka al'amura suke da yawa. Akwai abubuwan da suke a farkon musulunci an yi su, to kuma daga baya sai Allah ya sauƙaƙa wa mutane. Haka a ɓangaren yaƙi, adadin mutane Allah ya sauwaƙa musu. Da yawa, da ko mutane kaɗan ne za su iya yaƙa mutane da yawa, to aka sauƙaƙa. Haka maganar azumi, haka ita kanta sallah ɗin da ana magana ana yin sallah. Haka hadisan manzo Allah suka tabbatar, ingantattun hadisai. Idan ana cikin sallah kawai in ka zo zaka iya tambayar mamu raka'a nawa aka yi, sai ce kai sauri, a raka'a ta biyu muke, kai sauri, ka san limamin gaggawa ce da shi, mu ma da kyar muka duk ba yi magana. Ko kuma shi limamin da kansa ya ce wallahi mu ku zo kun bi ne ba zan yi ruku'u, wallahi mu ku sauri ba zan dago. Di ya halatta. Amma daga baya sai aka saukar hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Sababu nuzulaha an hana zance yanzu. Shine a nan dai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi yana cewa lallai bambancin azumin mu da azumin Ahlul kitabi yin sahur. To kaga shi kenan wato sahur din ba ƙaramin al'amari ba ne. Shine aka lantar sahari, cin abinci a lokacin sahur. Shine abin da yake magana a nan. Rawahu al-khamsatu illa al-Bukhari. Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun rawaita hadisi. Wa an Zaid bin Sabit radiyallahu anhu qala: تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. قلت: كم كان بين الأذان والسحور؟ قال: قدره 50 آية. رواه الشيخان والترمذي. Wannan hadisi daga Zaid dan Sabit. Shi waye Zaid dan Sabitu? Zaid dan Sabitu sahabin manzo Allah ne, kuma sakataren manzo Allah, yana rubuta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, shi Zaid dan Sabitu. Kuma Zaid dan Sabitu ɗin nan tarihinsa shi ya nuna mana duk mutumin da ya zo ya ce da ku karatun boko haramun ne, to ya karyata sunnan manzon Allah. Domin shi Zaid dan Sabitu ɗin nan shine manzon Allah ya aika shi je yau karatun boko. In ba a manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashe shi je ya koyi karatun Yahudawa, saboda in sun rubuto takarda ya karanta, ya yi bayanin me aka yi, ya zama tafinta. Kuma da yake abin nan mu'jiza ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Zaid dan Sabit ya je yi wannan karatu na Yahudawa, kwanansa 15 a garin ya zama professor ya dawo. Ba ya wata ba ya zama professor ya dawo, ya fahimci abin da ake nufi. To saboda haka kaga shi kenan a cikin wannan tarihi na Zaid dan Sabit, idan mun zo tarihin sahabbai a cikin wannan littafi, to za mu ji irin wannan ƙoƙari nasa da kuma abin da Annabi ya lamunce masa. Wannan hadisi daga gare shi ne. Sai ya ce tasaharna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin rayuwar da muke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana mun yi suhur, sun maqama ila salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mun yi suhur kuma ya fito sallah. Ana nufin sallar asuba kenan. To sai mai jin hadisin sai ya tambayi Zaid dan Sabitu. Qultu, sai na tambayi Zaid dan Sabitu nace kam kana bainal azani was suhuri? Anan akwai wani karatu mai matuƙar muhimmanci. Duk karatu yana da muhimmanci, an gane ko? Amma wannan dangane da masu azumi yana da kyau mutane su sani, duk lokacin fa da kana cikin cin abinci aka kirawo a salatu ta ƙarshe ɗin nan, ba a salatun farko ba, to ka tabbata baka da azumi. Shine abin da mazhaba ta tafi akan fahimtar wannan hadisi. Kuma wannan hadisi zai bayyana mana yadda aka. Amma da yawa mutane za su suna yin sahur, sai a kirawo a salatu kuma ta ƙarshe, ba ta ƙarfe 3 ba, a salatun ƙarshe wadda daga ita sai sallah alfijir ya keto kenan. Sai ka ji mutum ya ce ai ba wannan masallacin yake bi ba, wancan yake bi. To kaga wannan kuskure ne. Sannan a daidai wajen lokacin shan ruwa, gaggawa kada ta sa mutane su kirawo sallah lokaci bai yi ba, nan ma mutane su karya azumin su. Dan da yawa ana samun irin wannan ganganci da duhu yayi kawai mutane bai san wato ainihin falaki ba, sai su lafto kiran sallah. Kuma falakin nan gashi nan yanzu an faɗaɗa yanda ake ma sanin lokacin sallah din. Saboda haka a nan maganar yin sahur ɗin nan, yin sahur ɗin nan lallai mai azumi ya san cewa yaushe ne alfijir yake ketowa. To ba fa lokacin cin abincin zaka dinga yi sai ka je daidai ma lokacin da alfijir din zai keto ba. Shine a nan shi sahabin ya tambayi Zaid dan Sabiti ce kam kana bainal azani wasuhuri, ya ce tsakanin wato kiran sallar da aka yi na kullowar alfijir Da lokacin da aka gama sahur, wani ɗan mintoci ya kamata a samu? Wanda kaga ba magana lokacin agogo ake ba. Wani lokaci ne, wani faɗin lokaci ya cancanta a ce mutum ya gama sahur kafin alfijir ya keto? To shine anan ya ce kadaru 50 aya. Abin da ya fi kyau, ka gama sahur, ka ba da mintoci kafin alfijir ya keto, a iya karanta wal mursalati urfa. Ita ce mai aya 50, dan anan a sharhi ta kawo. Yanzu wal mursalati urfa, misali dai a kaddara kamar ka gama sahur, a ce alfijir zai keto 5 da minti 7 haka misali, ba ce mutum alal aƙalli ya gama sahur wajen 5 ɗin. Kaga wannan minti 7 ɗin ka ba da ɗan gam, ka ba da gam, ka ɗan samu hutawa. Amma wani fa da kwanansa a gaba sai an kirawo a salatu. Akwai da yawa yanzu da fatawoyi ake ta bayarwa, wasu sun ne da kansu Stockholm. Ita kuma ibada wajen tsoro azima ake so a riƙe. Duk abin da kake jin tsoron kakkai barna, to ka riƙe azima, kakka bi rukhsa, kakka bi rukhsa. Ko da ka ji wani ya kawo gara ɓasa kawai ba komai ka iya cin abinci ko an kira wa salatu, to zai zama musamman azumin farilla zai zama na baka da azumi. Allah ke yawa. Wannan shine dai gwargwadon aya 50. Rawahu Shaykhani wa Tirmidhi. Imam Bukhari da Muslim suka rawaita hadisin da kuma Imam Tirmidhi. Walin Nasa'i wa Abi Dawud: alaikum bi ghada'i sahuri fa innahu huwa al-ghada'u al-mubarak. Imam Nasa'i da Imam Abi Dawud abinda suka rawaita, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alaikum bi ghada'i sahur, na hore ku, na umarce ku, na sa ku ku dinga yin sahur, ku dinga cin abincin lokacin sahur, ku dinga cin abincin lokacin sahur. Fa innahu huwa al-ghada'u, domin shine karin kumallo al-mubarak mai albarka. Ba wai karin kumallo na safiya ake nufi ba, domin ai shi azumi Allah sauƙaƙa wa al'umma manzo Allah ya su tashi su karin kumallon su tun kafin alfijir ya keto, sannan da sauri da magarba ta yi rana ta faɗi a ci abincin yamma, a ba a ci abincin dare da wuri. Kaga na rana kenan aka hutar da kai. To anan ga dawudin ba ana nufin cin abinci da sassafe ba, lokacin sahur an yi idafan ne akan haka dan ai bayanin haka. Ya riga yayi wannan sharhi a ƙasa, mun yi bayani. To wannan kenan. Ne yace fa innahu huwal ghada'ul mubarak, abinci ne na ci da asuba abin yi wa albarka. Wala Abi Dawuda, Imam Abu Dawuda ya fitar da hadisi ma, ya samu hadisin cewa annabi caye: ni'ima sahurul mu'mini at-tamr. Kai, a ce mumini yayi sahur da dabino, abu yayi kyau, abu yayi kyau a ce mutum a lokacin sahur ɗinsa ma ya ci dabino. Ba wai wajabta akai ba, akwai sinadarai da yawa, masu bincike suna research akan asararan da Allah ya ji a cikin dabino. Wato yana da sirrika da yawa, saboda na farko dai abincin garin sa annabi ne. Duk abin da kaga Allah ya yi a wajen garin sa annabi, to in ka bi shi mai albarka ne. Annabi ya ce madalla, abu ne mai kyau a ce mutum ko a lokacin sahur ɗin bayan ya ci abinci a ce ya ci dabino. Kamar yadda za a zo a lokacin shan ruwa, za a yi maganar shi kansa sirrin dabino ɗin a lokacin shan ruwa. Shine yake cewa fatamru fi suhuri mamduhun. Ai kaga shi dabino a wajen yin sahur abu ne mai abin yabo, li'annahu ulum wa sa'alu habmi, yana da zaki kuma yana da sauƙin taunawa, kuma yana ƙarfafa jiki shi kansa, kuma yana ƙarfafa gani. Inji mai shari'i, an gano shi dabino yana ƙarfafa gani. Wato ko yunwa ta bugi mutum, wannan dabinon zai riƙe shi, ko da mutum yana da dindimi zai zama na bai zama baya gani ba har lokacin da za a sha ruwa. Shine abin da ya kawo a nan. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallama yuhibbul iftar bihi kama ya'ti. Annabi yana son yin buɗe baki da dabino kamar yadda nan gaba ma hadisin zai zo. Dama dai manzo Fatul Qurtubi ya kawo wani baiti ko yana cewa wa sunnati siyami wa qatal fitri ta'khiruhu ta'jiluhu bil ma'i aw bit tamri. Wa sunnati siyami wa qatal fitri ta'jiluhu bil ma'i aw bit tamri.
Yana daga cikin sunnar azumi idan an zo shan ruwa a gaggauta da shan ruwa ko kuma dabino, saboda asararan da Allah ya ajiye a cikinsa. Wannan kenan. Annabi na Abbas radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: ista'inu bi ta'ami sahari ala siyamir nahari wa bil qaylulati ala qiyamil layli. Rawahu Ibn Majah wal Hakim wa Tabarani. Daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare da gare su, an annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ista'inu bi ta'ami sahari, idan ba kwa so ku galabaita a azumin ku, to ku taimaka wa kanku, ku nemi taimako da abincin sahur, ala siyamin nahari, saboda azumin gobe kan rana ta galabaita ku, kada yunwa ta galabaitar da ku, ku nemi taimako da abincin sahur in za ku yi azumin gobe. Wa bil qailulati, kuma mutumin da yake so ya kiyamul laili, to ku nemi taimako da qailula ala qiyamil laili, in kuna so ku samu ƙarfin qiyamul laili, to zama da rana ka samu ɗan rintsawa, ko kuma da farkon dare ka samu rintsawa, saboda ka samu ƙarfin qiyamul laili da daddare. Shine abin da Sayyidul Wujudi yake magana. Ibn Majah ya rawaita hadisin da Imam al-Hakim da Imam Tabarani. An Sahal bin Sa'd radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Rawahu al-khamsatu. Daga Sahal dan Sa'd, Allah kare da gare shi, annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi tsira da abincin Allah su kara tabbata gare shi, qala, annabi ya ce: la yazalu an-nasu bi khairin, al'ummata ba za su gushe ba suna cikin alhairi da yawa. In dai suka yi wannan abin da na gaya musu, to alhairi ba zai gushe gare su ba, ba za su fita daga alhairi ba. Ma ajjalul fitra, matuƙar suna gaggauta buɗe baki, to ba za su fita daga alhairi ba. Shine can rakami na farko yake cewa fala yazalu nasu bi khairin fi dinihim, mutane ba za su gushe a cikin alhairi ba a addininsu wa duniyahu, amma rayuwarsu ta duniya, ma damu, matuƙar sun dawwama, yubadiruna, suna yin gaggawa, bil ifdar, da buɗe baki, a kiba ta haƙuƙil gurubi, bayan an tabbatar da rana ta faɗi. To lallai mutane suna gaggauta buɗe baki, ba za su gushe cikin alhairi. To haka ma a wajen ainihin sahur ɗin. Akwai da yawa za ka ga waɗanda ko rana ta faɗi sai su ce ai su sai sun ga duhu yayi, tunda Allah ta yi wa kulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai suka ɗauke zahirin Qur'ani cewa summa atimmu siyama ila al-layli, sai kaga wai sai sun je sun yo sallah sun dawo sannan za su sha ruwa. To wannan kuskure ne a shari'a, ba a ɗabbaka sunnar Manzon Allah ba. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutukar an ɗabbaka sunnan nan tasa, to ba za a gushe ba, ana nan cikin alhairi. Abinda ake da muradi, rana tana faɗuwa, misali a ce yau rana ta faɗa ce a Ramadan, ko kuma kana azumin nafila din a yau. A yau rana ƙarfe nawa ta faɗi mu a nan jihar Kano? A nan birnin Kano rana ta faɗi yau ƙarfe 6 saura minti 2, 5:58 rana ta faɗi. To 5:58 ɗin nan, tunda malamai masana falaki sun tabbatar da haka, tana yi in kana da abun buɗe baki ka yi buɗe bakinka, ka yi aikin sunnar Manzon Allah. Idan an kai azumi a sha ruwa tukuna sannan a yi sallah. Kada ka ce sai ka yi sallah sannan za ka zo ka sha ruwa. In ka haka ka saba manzon Allah. Saboda shi musulunci dan sauƙaƙawa ne. Ka wuni kana azumi, to ai yuridu Allahu bikumul yusra, ai sauƙi Allah yake nema mu. Shine abin da manzo Allah ya ce, mutukar suna gaggauta buɗe baki ba za su gushe ba cikin alhairi. Rawahu khamsatu, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i suka rawaita. Wala lafaz Abi Dawud, lafazin Abi Dawud ko annabi cewa la yazalu dinu zahiran, addinin musulunci ba zai gushe ba yana burin kasa, yana gagara, ma ajjalan nasul fitra, mutukar mutane, al'umma su kenan, suna gaggauta buɗe baki. Shi ne buɗe baki gaggawa ake da buƙata mutukar an tabbatar rana ta faɗi. Li'anna al-yahuda wan nasara yu'akhirunahu, domin Yahudawa da nasara suna jirkinta shi buɗe baki, ba sa yi da wuri. Kuma shi manzo Allah ya umarci al'ummarsa su saba wa Yahudawa, khaliful Yahuda, khaliful Yahuda wan nasara, Sassaba wa Yahudawa da Nasara a cikin ra'ayyukan addininsu. To wannan kenan abinda Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana. Kuma mutukar an bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za a ga shi shine zahiran shi addini ba zai kushe ba, yana mai bayyana mansura abin taimako ala baqiyatul adyan, a bisa sauran addini. Wa qawluhu, faɗin manzon Allah, yu'akhiruna, su ainihin Yahudu da Nasara suna jirkintawa ayyul fitra, ba sa buɗe baki hatta tazharu nujum, har sai sun ga dare yayi, taurari sun fito, sannan ai su dare yayi. To kaga shikenan, waɗanda su ba sa yin buɗe baki da wuri sai dare yayi, sai sun je sun yi sallah, to da ba suke koyi kenan? Sun yi koyi da Yahudawa. Allah ya kare. Wannan dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Wali Tirmizi, ga hadisi Imam Tirmizi nan da Imam Ahmad kuma sun garwace irin wannan siyaki da sanadi wanda yake kyakkyawan sanadi. Ai abin da ake nufi, addini da musulmai gaba ɗaya ba za su gushe ba suna masu ƙarfi a cikin addini matuƙar suna aiki da sunnar Manzon Allah. Da aiki da sunnar Manzon Allah ake buwaya. Wa in tu'iu tatadu. An Abi Atiya radiyallahu anhu kana dakhaltu ana wa Masruq ala Aisha radiyallahu ta'ala anha فقلنا يا أم المؤمنين، رجلان من أصحاب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كلاهما لا يهلون عن الخير، أحدهما يؤجل الإفطار والصلاة والآخر يؤخر الإفطار والصلاة. قالت سيدة عائشة رضي الله تعالى عنها: أيهما الذي يؤجل الإفطار والصلاة؟ قلنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. قالت: كذلك كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم، والآخر أبو موسى. رواه الخمسة إلا البخاري. Wato sahabbai ne guda biyu, gaggan sahabbai na manzan Allah. Akwai Abdullahi dan Mas'udu, akwai Abu Musa al-Ash'ari. Kowannen su mai ƙoƙarin aiki da sunnar Manzan Allah ne. To amma ɗaya daga cikin su sai zama idan yayi azumi yana gaggauta buɗe baki, sannan ya gaggauta yin sallah. Ɗaya kuma baya gaggauta buɗe bakin ko baya gaggauta yin sallah. To sai sahabbai suka kai neman fatawa gurin sai da Aisha. A cikin waɗannan sahabban guda biyu, wane ne ya canki sunnar Manzan Allah a cikinsu? Shine abin da hadisin zai magana. Daga Abi Atiya, Allah ya kare da gare shi. Kala yake cewa da khaltu ana wa Masruqun, da ni da Masruqu sahabi ne, mun shiga gurin Ummul Mu'minina ala Aisha ta abu ga sai da Aisha, fa kulna, sai muka tambaye ta muka ce: ya Ummul Mu'minina, ya ke uwar mu'minai, ga abin da muke so mu kawo mu ji wane ne ya canki sunnar Manzon Allah. Rajulani, wasu mutane ne guda biyu, min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kilahuma, kowannen su daga cikin sahabban nan mai ƙoƙari ne akan aikin alheri. Kowannen su la ya'lu, baya takaitawa, baya gajiyawa, an alkhairi, akan aikin alkhairi. Kowannen su yana da ƙoƙari ya aikata aikin alkhairi, to amma ayyukansu sun bambanta. Ahaduhuma yu'ajjilu al-iftar, ɗayan su yana gaggauta buɗe baki, wassalata, kuma yana gaggauta yin sallah. Shine wanda yake yayi buɗe baki da wuri kuma ya sallah magriba da wuri. Wal akhar, ɗayan kuwa, yu'akhiru al-iftara, yana jirkinta buɗe bakinsa, wassalata, yana jirkinta sallah. Qalat, sai da Aisha ta tambayi waɗannan sahabbai guda biyu: ayyuhum allazi yu'ajjilu al-iftara? To a cikin waɗannan sahabbai wane ne daga cikin su yake gaggauta buɗe baki, wasu salata, yake gaggauta yin sallah? Kulna, sai muka ce da sai da Aisha: Abdullahi bin Mas'udin. Abdullahi dan Mas'ud ne yake gaggauta buɗe baki, yake gaggauta sallah. Kaga shi yake ki sunna kenan. Qala, sai da Aisha tace: kazalika kana yasna'u Rasulullahi. Irin wannan abin da ainihin Abdullahi dan Mas'ud yayi, haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa. Wal akhar, ɗayan kuwa, Abu Musa, shine Abu Musa al-Ash'ari, wannan sahabi na manzan Allah. To shi a nan ya kauce wa sunna, amma duk haka yana da lada. Shi yana da lada, amma bai canki sunnar hakikatan ba. Shi Abdullahi dan Mas'ud shi canki sunna, wato gaggauta buɗe baki da kuma gaggauta yin sallar magariba. Marawaita hadisai biyar suka rawaita banda Imam Bukhari, wato Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Imam An-Nasa'i sun rawaita wannan hadisi.
An Salman bin Amir radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza afṭara ahadukum falyufṭir ala tamrin fa innahu barakatun, faman lam yajid falyufṭir ala ma'in fa innahu tahurun. Rawahu ashabu sunan. Wannan hadisi ya karɓa daga Salmanu dan Amiru, ba Salmanu Farisi. Ashe akwai Salmanai a gaban manzon Allah. Shi Salmanul Farisi ne wancan, shine ake maganar sa a yaƙin Gwalalo, a yaƙin Khandak, kuma shine ake maganar dasa da bene ɗin nan. Wa wutika Salmanun bi shauqi habibina wala tatanaha law mala'atul mujallada. To shi Salmanul Farisi shi wancan kenan, amma wannan sunan sa Salmanu dan Amir. Annan nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah, kala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza fadara hadukum, ga abin da nake umarta ku na sunna, idan ɗayan ku ya zo yin buɗe baki, falyufdir ala tamrin, to ya nemi dabinai ɗaya zuwa uku ya ci, ko biyar ko bakwai ko tara, ko makamancin haka, ya zama mara dai mutum ya buɗe baki da dabino, fa innahu barakatun, domin dabino albarka ce. Kamar lam yajid, wanda bai samu dabino ba fa, falyufdir ala ma'in, to ya nemi ruwa ya sha. Wannan ba ta ake maka wajibi ba ne, amma dai annabi yana kallewa wasu abubuwa da yake cikin dabino da ruwa, akwai asararai a cikin su. Fa innahu tahurun, domin shi ruwa din shi ma wato abu ne wanda yake abin tsarkakewa, abu ne abin tsarkakewa. Shine abin da ya kana tafa'ulan, wato an nemi fatan alkhairi ne bi an yakuna sawmuhu mutahharan, saboda azumin naka ya zama abin tsarkakewa ba tare da ka je ka yi buɗe baki da ciwa-ciwa ta haramu. Shi dai ruwa dai inda aka juya aka juya, zai wahala a ce mutum ruwan sata ya sha. Eh, zai wahala a ce mutum ruwan sata ya sha. To wannan kenan, shine saboda azumin ya zama tsarkakakke zahirinsa da baɗininsa. Duk da yake akwai hadisai da za mu samu a nan gaba, tun da karatu na ga an ɗan sake wato linzami. To akwai inda za a zo annabi sallallahu alaihi wasallama yana ainihin lura da shine azumi din. Idan mutum ya yi azumi a lokacin zafi, lokacin bazara mutum ya azumi, to annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da cewar ka sha ruwa din shi yafi aula fiye da ka ci dabino. An gane? Amma idan mutum lokacin sanyi yake yin azumi, kishirwa bata galabaitar da shi ba, to ana son ya zama da dabinon ka ci kafin ruwa. Tsakanin dabino da ruwa akwai abin da ake takadimin sa, akwai abin da ake ta'akhirin sa. Idan sunnar ake so a ɗabbaka, in lokacin zafi ne, ai kishirwa ta fi galabaitar da mutane ko, to ana son mutum ya zama ruwa ya fara sha. Amma idan lokacin sanyi ne, tunda kishirwa bata galabaitar da mutane, mutum da ya faɗi irin wannan bonanza da Allah yake saki, ya ce ashita'u rabi'ul mu'mini asura naharuhu fasamuhu wa qala layluhu faqamuhu. Yace lokacin mu kuma kwan ɗari, wato gara basa ce, kakar ibada ce ta mumini, saboda an takaita wuninsa sai ya dinga yin azumi cikin arha, cikin garabasa, kuma an tsawaita daransa, zai yi baccinsa kuma ya tashi kiyamun laili. To kenan idan cikin sanyi ne, shan ruwa, fara buɗe baki da azumi da dabino ya fi aula lokacin sanyi ne kenan. Lokacin zafi ne kuwa wanne aka fi buƙatuwa? Ruwa aka fi buƙata. Shine abin da yake magana ana. Rawahu ashabu sunan, wato Imam Tirmidhi da Nasa'i da Abu Dawuda sun rawaito wannan hadisi da sanadi wanda yake ingantaccen sanadi. Ana Anas radiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yufdiru ala rutabatin qabla an yusalliya, fa in lam takun rutabatun fa ala tamaratin, fa in lam takun hasawatun min ma'in. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Shi kuma wannan hadisin abin da yake ma nunawa, falalar ba ta dabino bace, falalar ba ta ruwa bace a wajen buɗe baki, falalar ba ta ruwa bace. Wato ana nufin a wannan hadisi wanda Abu Dawud da Tirmidhi suka samu, idan ga kankana a bare ko lemo, an gane ko, ga kankana alasbil limsan, ga kankana a gabanka, ga dabino a gabanka, ga ruwa a gabanka. To wannan hadisi na Imam Tirmidhi da Abu Dawud sun nuna kankana ce gaba.
Kankana ce gaba, kamar yadda za a ji nassin kankana ce gaba shine abin da ya ce kanan Nabi sallallahu alaihi wasallama yufidu, annabi ya kasance yana buɗe baki ne ala rutabatin, a bisa ɗanyayyu. Idan aka ce ɗanyayyu, ba ana nufin iyakakkana ba. Lemon zaki zai shiga ciki, gwanda za ta shiga ciki, abarba za ta shiga ciki, kai ta ɗorawa akan haka. An gane? To annabi ruɗa batin yake gabatarwa kabala an yi salliya, tun kafin a yi sallah, tun kafin yi sallah. Ba bani malumi ne ko tun kafin annabi ya sallah. Fa in lam takun, sai ka fa in lam takun. To fahimta fa in lam takun, ashe su kankana sun fi ana. Idan babu irin su kankana, fa ala tamaratin, sai ya buɗe baki da dabinai. Fa in lam takun, in kaga tun da aka yi in babu wannan sai wannan, in babu wannan sai wannan. To a fahimtar aulawiyya ɗin nan, a wannan hadisan kankana ce gaba ko ƴan uwanta. Idan babu dabinai, fa in lam takun, in babu dabinai, hasawatin, sai ya wato kwankwaɗi abin kwankwada min ma'in na ruwa, sai ya kwankwaɗi abin kwankwada na ruwa a jur'a kenan min sharab. Shine abin da ya kawo ana Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaita hadisi. Wani Tirmidhi, Imam Tirmidhi ma dai har yanzu ya samu hadisi, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yafṭuru fi shita'i ala tamarati. Mun kawo wacce fitawa, in lokacin sanyi ne da dabino yake. Wa fi saifi, idan a lokacin zafi ne, alal mai, akan abin da yake da ruwa ne. Ina jin ai mun faɗi wannan yau tun kafin a zo kan hadisi. Shine bakana Nabi sallallahu alaihi wasallam yudiru ala radabatin, fa in lam takun fa ala tamaratin, wa illa fal ma'u. Wa kana aksaru ifdarihi alayhi sayfan li'annahu yudfi'u al-harara. Wato shi ruwa din yana kashe zafin kishirwa ne. Shine dai abin da ya kawo anan. Wannan kenan. Sai addu'a'u inda ifdari. Idan an zo shan ruwa ana yin addu'a. Dan mutum ya kai azumi ya zo shan ruwa, shari'a ta neme shi yayi addu'a. Wata addu'a zai yi? An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza aftara qala dhahaba al-dhama'u wa ibtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Rawahu Abu Dawud. Zaka ji gidajen rediyo yanzu suna recording din irin waɗannan ainihin hadisai, suna tunatar da mutane musamman lokacin shan ruwa ya zo. To annabi ne yake yi. Hadisi ne daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare su, yace kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza afṭara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo buɗe baki, qala, ga addu'ar da yake yana cewa zahaba dhamab, kishirwa ta tafi, wabtallatul uruq, jijiyoyi sun jika, wa thabata al-ajru insha Allah, kuma lada ya tabbata daga Allah. Lada ya tabbata in Allah ya so. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kenan shine iza afdar ay faraga, in ya gama buɗe bakin kenan, saboda hadisai guda biyu ana nufin sai an gama buɗe bakin ake addu'a. Aw idza arada al-ifdara, ko kuma in za a yi buɗe bakin ake, dan shi fi shahara, kafin kai buɗe bakin za ka yi. To idan kuma ka yi buɗe bakin kai addu'a, shi ma an samu wannan ruwayoyi, ko dai kafin a yi ko bayan an yi. To sannan kuma duk abin da ka roƙa a lokacin buɗe baki, Allah yana karɓa. Shi ne ya ce au iza arada al-ifdara kama huwa zahiru, kaman yadda zahirin lafazin Imam Tabarani ya nuna, wato kafin a yi buɗe bakin ne. To dai haka dai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Allah ba mu ikon aikata ta.
Amin.
Yace rawahu Abu Dawud, wa Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da sanadi wanda yake sanadai waɗanda suke ingantattun sanadai salihai. Wannan sa'i, Imam Nasa'i ya rawaita hadisi shi. Wa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam idza afṭara qala: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afṭartu. Rawahu Abu Dawud wa Tabarani.
Wannan hadisi na Abu Dawud da Imam Tabarani, ga wata addu'a da manzon Allah yake in ya zo buɗe baki: Allahumma laka sumtu, Allah gare ka ne azumi, azumi naka ne, wa ala rizqika aftartu, kuma na sha ruwa akan arzikinka da ka bani. Rawahu Abu Dawud wa Tabarani. Wa lafazuhu, lafazin Tabarani ma ta yayi, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shan ruwa, ya zo buɗe baki, manzo Allah yana cewa: Bismillahi Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Da sunan Allah, Allah gare ka ne azumi, a kan arzikin da ka bani na sha ruwa. Wannan fihi talabu zikirin ni'am. Anan an nuna cewa kai godiya ga Allah cewa duk ma arzikin Allah ne ma shi. Ka tuna ni'imar da Ubangiji ya baka, tunda ya ce wa ala rizqika aftartu, na sha ruwa akan arzikinka da ka bani. Akwai ambatan ni'ima a cikin hadisi. Fa inna sawma, domin shi azumi din, wa ma afdara alaihi, da kuma abin da shi mutum ya azumi akai, tawfiqun, dacewa ce, wani mutum ni'ima ce min Allah, daga Allah. Wa fihi, a cikin wannan ma wato akwai bayyana izanu, akwai umarni a ciki da asarar bi shukur, da godiya ga Allah. Wa huwa yaltazimu mazida, ita ko godiya ga Allah, duk lokacin da aka gode wa Allah to tana lizimtawa kuma a samu ƙari, shine la in shakartum la azidannakum. Tunda godiya akai, to sai ga wannan godiyar ta jawo mutum ƙarin ni'ima din. Wa fihi, har yanzu a cikin hadisin mun fahimta annahu yundabu lisaimi, an so ga mai azumi an yad'uwa inda iftari, idan ya sha ruwa yayi addu'a a daidai lokacin da ya sha ruwa, domin addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Bima ya sha'u, da abin da mutum ya so, min amrin duniya, daga abin da yake nema na duniya, wal akhirah, da lahira ma, kai ta roƙon Allah in ka zo shan ruwa. Lil hadisi sabiqi, saboda hadisi ne gabata tun a baya fi fadl sawmi, cewa akwai addu'o'i guda uku ba a mayar da wannan addu'a ɗin, akwai addu'ar mai azumi a ciki. Shi yasa Abdullahi dan Umaru, Allah ya kara yadda gare shi, ya kasance idan ya zo buɗe baki yana cewa: Allahumma inni as'aluka, Allah ina roƙonka, bi rahmatika, dan rahamarka, allati wasi'at kulli shay'in, da rahamar nan taka wadda ta wadaci komai, abin da nake roƙonka, an taghfira li dhunubi, Allah ka gafarta min zunubaina. Shi yasa a bana mantawa a addu'a da akwai mana a Islamiyya, wato ita addu'ar hadisin ne na Annabi, amma sai aka yi istidrakin wannan kalmar ta Abdullahi dan Umar a ƙarshen ta, amma addu'a ce ta Abdullahi dan Umar, wato Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa ghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, wa ghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Wannan kalma ce ta sai na Abdullahi dan Umar a ƙarshe. An Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhuma qala: afṭara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda Sa'ad bin Mu'adh, فقال: أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. رواه ابن ماجه. Daga Abdullahi dan Zubairu. Shi Abdullahi dan Zubairu ai ɗa ne ga Sayyida Asma'u, ya Sayyidina Abubakar, jika Sayyidina Abubakar ne. An tuna ai. Abdullahi dan Zubairu, Zubairu bin al-Awwam, ai dan Sayyida Asma'u ne, yayar Sayyida Aisha kenan. To da hadisi wato daga gare shi. Kala ya ce a faɗar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama inda Sa'ad bin Mu'az. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yayi buɗe baki a gurin shugaban mutanen Ausu, Larabawan nan na Ausu, Sayyidul Ausi, haka ake kiransa Sayyidu. Jagora ne a cikin Ausu. To annabi ya je gidansa ya buɗe baki. Kaga anan ba laifi ba ne dan ka je gidan wani kayi buɗe baki, ko an gayyace ka gurin buɗe baki, duk annabi ya nuna mana wannan. To da annabi ya je ya buɗe baki, fa kala, sai ya faɗa: a fadar inda kuma sa'imuna, ya mutanen gidan nan masu azumi sun zo sun yi buɗe baki a gidan. Wa akala ta'amukum al-abrar, mutane kubutattu yardaddu sun yi azumi sun zo sun sha ruwa a wurin. Kai ma ka yi wannan addu'a, ko da kai ba kubutaccen ba ne, addu'a ce. Dan fata za ka yi wa kanka da su waɗanda ka je ka sha ruwa a gurin su. Wa sallar alaikumul mala'ikatu, kuma mala'iku sun ci gaba da yi muku addu'a. Mala'iku sun ci gaba da yi muku addu'a. Shine ja'alallahu ahlan lidhalika, Allah ya sanya ku kun cancanta. Ita addu'ar annabi makabuliya ce, tabbatacciya ce. Amma wanda ya gayyace ka kaje ka sha ruwa gurin, sai ka masa addu'a, kana raja'in ya zama haka, kai ma kana raja'in ka zama haka ne. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaita hadisi. Yau kuma mun ɗebo karatu da dama, amma na ga ba za su ƙarasu ba. Na yi duban wasu warƙoƙi da dama akan wannan, amma dole mu tsaya a yanzu.
Saboda kallon mu zuwa lokaci da yake tun karo mu, da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da arewacin Najeriya da jihar Kano. Allah ya ba mu nasarori cikin dukkanin al'amuran mu a farkon manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.